Tofa turƙashi. Jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mu ne muku barka da warhaka, mu ne muku barka da kasancewar ku tare da mu a kodayaushe, tare da fatan Ilahu Jalla mai duka yi mana gamdakatar ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya. To kamar yadda Hausar mu TV ta saba a kowane lokaci, ɗauke muke da kawo muku rahotanni da labarai da ɗumi su akan abin da yake wakana, musamman ma a jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda a yanzu haka dai za mu gangara jamhuriyar Nijar ɗin domin kawo muku wasu rahotanni da labarai da ɗumi su daga sharhunan jaridun mako wanda suka wallafa a cikin wannan mako, sakamakon irin al'amura da suke afkuwa ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani na ci gaba na ƙoƙarin kawo dukkan wani ci gaba da goyon baya ga jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani. Aiki ba dare ba rana, dokoki ba dare ba rana wajen tabbatar da jamhuriyar Nijar ta canja ta hau kan turba madaidaiciya. To masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da sharhunan jaridun makon daga jamhuriyar Nijar, wanda za mu so mu ku tara ku raka ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin abin da sharhunan jaridun makon ta kunsa. Sai dai kaɗan daga ciki akwai batu na sabuwar doka da Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya bullo da ita na ƙwace takardar izinin zama ɗan ƙasa, wanda akwai wasu laifuka da wasu mutane tara suka aiwatar a cikin wannan sharhunan jaridun makon za ku ji. Haka zalika akwai batun cimaka wanda shi ma Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ya tanadar wa 'yan ƙasa a farashi mai rahusa domin amfanuwarsu. Kawai dai masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu domin jin cikakkunan rahotannin da sharhunan jaridun makon suka haɗa mana a cikin wannan mako. Fatan mu dai har kullum Allah ya tace mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya suturta mu sutura da'ima. Fatan mu dai Allah ya mana gamdakatar a kodayaushe. Masu sauraro, kafin jin wannan batu da muke ɗauke da shi, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Mutane guda tara ne 'yan Nijar ƙudurin doka na shugaban ƙasa Burgediya General Abdulrahman Tchiani ya soma cuwaɗa musu hukumcin karɓewa waɗannan mutane guda tara takardun nationalite, wato tabbatattar takarda ta kasancewa ɗan ƙasa, wato a wani ɗaukar mataki na wucin gadi. Jaridar Le Sahel Dimanche ce ta bugo wannan labari a wannan mako, wadda ta sanar cewa su dai waɗannan mutanen guda tara an buga musu wannan hukumci na wucin gadi ne, wato biyo bayan tuhuma ta aikata waɗansu miyagun laifuffuka a cikin wannan ƙasa, wato kama daga tuhumar aikata laifin neman tada zaune tsaye a cikin ƙasa, laifin aikata ababen kawo wannan ƙasa cikas na neman haddasa dameji, neman haddasa yamaci a cikin ƙasa, da dai sauran waɗansu ababe na aikata laifuffukan ƙulla-ƙulla da waɗansu ƙasashe masu ƙarfi na waje da manufar neman gallazawa wannan ƙasa, da dai sauran irin laifuffuka daban-daban waɗanda ake tuhumar waɗannan mutane da su. Malam, ka nemi jaridar Talo Sahel Dimanche, za ka samun ƙarin cikakken bayani. Yayin da a wannan lokaci mai girma shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani ya ba da umarni na soma sayan wadatattar cimaka a wannan shekara a cikin wannan ƙasa. Maganar cimaka wadda a yanzu haka manoma a cikin gonakai na wannan ƙasa suna nan, waɗansu sun girbe, waɗansu kuma suna ci gaba da girbar tarin albarkar cimaka wadda Allah ya ba su a wannan shekara. Malam, farashin cimaka fa yana nan a yanzu haka sai faɗuwa yake ta yi. Cimaka ta samu a Nijar arha caca, arha haha. To bayan hakan ne shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ba da umarni ga gwamnati domin sayan tarin cimaka har ton 43,000 na cimakar hatsi da kuma wani ƙarin ton 40,000 na cimakar masara, dawa, wake da shinkafa a duk faɗin wannan ƙasa. Jaridar Le Courrier ta ce a maganar da ake damman miliyarorin kuɗaɗe sefa har.
Miliyar 11 ƙasar Nijar ta keɓe don ƙaddamar da wannan muhimmin tsarin sayan cimaka dan man kuɗaɗe sefa waɗanda a kowace jiha za a keɓe wa kowace jiha nata kaso, a damƙa maƙudan kuɗaɗen ga hannun gwamnonin jihohin wannan ƙasa, su ko gwamnonin su yi kiran sarakunan gargajiya da wakilan ƙungiyoyin fararen hula da duk wani mai ruwa da tsaki masu faɗa aji domin a tafiyar da wannan tsarin sayan cimakar akan ƙa'ida kana kuma yadda ya dace, a ƙarƙashin kulawar ministan tattalin harkokin kasuwanci a Nijar da babban daraktan ma'aikatar OPVN. Jarida ta ce malam, kasan ko a kwanukan baya fa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya kuma ba da wani umarnin na a sayo cimakar shinkafa wadatatta wadda za a sayar wa al'ummar wannan ƙasa da rahusa, da kuma ma wadda za a baiwa al'ummar ƙasa kyauta ruwan Allah. Ta ce magana da ake fa malam, kuɗi sefa miliyar tana gugan miliyar, sefa miliyar 35 aka keɓe domin sayan wannan cimaka don biyan buƙatun al'ummar ƙasa baki ɗaya. Ka ji aiki ko? Ka haji irin da ƙoƙarin da shugaban ƙasa Tchiani ke ta yi malam, ba wasa. Alƙawali ne wanda shugaban ƙasa Tchiani ya ɗauka a wannan dai fanni na tattalin cimaka da wadata a ƙasar nan dai. Shugaba Tchiani ya ɗauki anniya ya kuma ba da izini a gare cewa dai mu ma dai a Nijar mun rabu da bara, mun rabu da roƙo, kullum sai an ce sai wane ya kawo ko sai wane ya bamu. Mu tashi tsaye 'yan Nijar. Jaridar Lahirisan ta ce kaga ko malam fa a wannan lokacin fa a ƙasar nan fa 'yan siyasa an matsu, an matsu. Ta ce ba harka suna nan fa sauran su o'o daga inuwa ta sahe sai inuwan marece sai dogon tunani na neman sanin makoma. Jaridar ta Lahirisa har ma wani hoton kwaikwayo ta bugo daidai akan wannan batu. Ga hoton kwaikwayon kaga dai gashi nan kana gani shugaban kasa Tchiani ne zaune a saman kujera, a can gehe guda kana gani ga ta can yan siyasa ne fa an shigo manyan riguna yadda ka san hankaka ga a can tafa an taho da ya ake fa ana da kaya ɗan kaya gashin nan kaya kaya. A gehe guda sai wani ɗan ƙasa ya diba ya ce kai miye wa'ancan mutanen su wane ne? Da sai bishiya cewa da jaridar ta ce kai ko baka gani ba 'yan siyasa ne? Eh, 'yan siyasa ne. Daɗa kai dai daga nan sai ɗaya daga cikin 'yan siyasar guda, mutum guda, daɗa sai ya buɗe baki ya ce mon general, general, mon general, mon general, to mu ya ne za mu yi, mu kakana za a yi da mu? Daɗa to mu ya ne za mu yi wai kai ka daɗa kakana yau ta ce ma ya mi ya kamata mu mi ya kamata mi mon general. Daɗa sai shugaba Tchiani ya ce musu to ko waɗannan ba ma sallama kai eh? Ga hoton kwaikwayo na jaridar Telehorizon. Ka malam ga da inda aiki ke tafiya nan haka a makon nan wa kana gani fa ministan harkokin kasuwanci, ministan tattalin masana'antu na ƙasar Nijar fa sai da Asman ya jagoranci wani biki da aka yi na kafa wani sabon kamfanin sarrafa karahunan gina a cikin gundumar Karma. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce sabon kamfani ne ga nan kana gani a wannan makon aka yi bikin aza tubalin farko na soma ayyukan gina kamfanin. Kamfani sabo wanda aka yi lissafin cewa fa zai dinga sarrafa karahuna dai waɗannan fer a beton ton 50,000 zuwa ton 100,000, wanda kuma aka riga aka lissafa cewa za a ɗaukar ma'aikata aiki 'yan Nijar kusan mutum 351 ma'aikata na dindindin. Wanda ta ce kuma wannan wasu mu taɓa ne malam ba a cikin yarjejeniyoyi waɗanda aka saka wa hannu na shirin kahuwar manyan kamfanoni da masana'antu a cikin wannan ƙasa tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar China. Jaridar Lahirisa ita kuma dawowa ta yi akan batun shirye-shiryen gabatar da babban zaman taron muhawara na ƙasa, wanda ta ce lalle ba ila shakka aski ya riga ya zo gaban goshi, ba da jimawa ba wakilan al'umma daga cikin sassa daban-daban na wannan ƙasar za su haɗuwa guri ɗaya domin soma wannan muhimmiyar muhawara ta ƙasa. Ta ce tuni ma dai ofishin ministan harkokin waje ya ma riga ya soma sanarwa ofisoshin jami'an diplomasiya, wato ofisoshin jakadu, domin sanar masa cewa wannan zaman taro zai gudana ba da jimawa ba. Ta ce to sai dai abin tambaya a nan shine shin waye zai kasancewa babban jagora na shi wannan babban zaman taron muhawara na ƙasa, kana kuma suwa da suwa ne ne za su kasancewa manyan manyan wakilai na al'ummar wannan ƙasa a wannan zaman taro? Ta ce waɗannan su ne ayoyin tambaya waɗanda a yanzu haka al'ummar ƙasa ke ta'azawa kansu ayoyin tambaya kansu. A to ka adaya mai kyau. To ga ma kuma inda ake ma buƙatar a yi mai kyau a nan haka. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce yau da watanni 14 kenan da majalisar CNSP ke jan ragamar jagorancin wannan ƙasa. Ta ce duk da cewa akwai fannoni da dama waɗanda suke ta samun jinjina ga yadda ake tafiyar da ayyukan kulawa da su a yanzu haka, ta ce to amma duk da hakan wa al'ummar ƙasar Nijar tana nan tana ta lissafa Ina da ina ne ake samun tangarɗa, kuma ko yana da kyau a ce an kula an gyara. Shugaba Tchiani, ka sa ido, ka sa a dudduba maka a bincika ina ne ake ratsewa, ina ne ake cakwakiya, ina ake yin dameji, ina ake yin ba daidai ba. Akwai fa'in da ake samun gurguwar tafiya, kuma ta ce ya dace a ce an bincika a ga ina ne domin a samu gyara. Idan kuma ta kai a yi hukuncin, sai a hukumta. Ƙwarai kau, a ƙwarai kau, don saboda a ƙasar nan fa ana samun ƙadangarun bariki, 'yan shiga shara ba shanu, waɗanda su ba abin da suka sawa gaba sai nuna san rai da ma yin wasa da aiki. Suna nan, billahi lazi akwai su, suna nan a cikin ma'aikatu. Ƙwarai kau, a bincika dai mai ƙasa, suna nan sun yi zuru-zuru malai da ƙasar mazarai. A ƙara a duba kam, saboda fa a yanzu fa cikin sabuwar tahiya ake ta kishin ƙasa. Inda ya zamanto baka da wani katabus ko ka kasance ɗan sarika noke, a suna nan fa irin su ƙara ɗaukar musu mataki fa. Ƙwarai kau, kun ga tahiya ta.
Allah taimaki shugaban ƙasa mai daraja ta farko, a zaman ka lafiya, takawa ka lafiya, bijimin namiji. Allah ya taimaki ƙyauren gabas. Allah ya kare ka rumfasha shirgi dubu jiran mutum ɗaya. A rama sai an ja cida cida baƙin hadari zub da ruwa. Allah ya kare ka kuma Allah ya faranta ma. Bangon gabas. A baka sai ta Allah ta rigun babban motsi tambari gaje ga sama dubu jiran mutum ɗaya. Ya sun maganin gudan jambawa. A baka sai ta Allah ta yi. Audugar rimi bata kowa ya samu. Damuna uwan albarka. Damuna baki mugunta. Allah kare ka. Shugaban ƙasa mai daraja. Shugaban ƙasa adali. Shugaban ƙasa mai son a zauna lafiya da al'ummar ƙasarsa. Wanda ya san darajar talaka. Wanda yake nuna talaka soyayya ba ƙiyayya ba. Ubangiji Allah ƙara ma lafiya. Allah tsare ka. Allah faranta ma don albarkacin Rasulullahi. Ubangiji Allah ya faranta ma. Allah ya saka baka. Allah ya faranta ma. Allah ya kare ka don arzikin manzon Allah. Allah ya ma albarka domin uwa da uba. Allah ya kare ka don arzikin Annabi Muhammadu. Allah ya ma saboda Annabi Muhammadu. Barin ruwa sai rabbi, barin mai sai dai kallo. Shege uwa sai bukka. Kan ɗaki sai an taru, rana ko ba ki lafiya kya bullo. Shege uwa sai bukka. Baƙin hadari sa faɗuwar gaba, baƙar magana mai sa a kai kashe. Ciwon ciki hana bacci, ciwon mara mai sa budurwa kuka. Likkafa ne mayafin dole. Kai kabari kwanan ka tuna Allah. Wallah kai sa maza gudu. Kai ke gudu, kuma kai sa gudu.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.